Kun ga dai yadda lamarin Ubangiji yake. Duk yadda mutane suke kallon al'amura, to daban ne da yadda Allah yake tsara abinsa. Kuna ta kallon Asiya a matsayin 'yar wuta. Kuna ta yin kalaman ɓatanci a kanta. Amma ba ku san me Allah ya tsara mata ba. Gashi yanzu Allah ya shirye ta, kuma ya yi mata gaman katar. Har ta samu miji za ta yi aurenta. Ke kuma da ke ganin ba za ta auri ba. To gashi Allah ya ba ta miji. Ke ko tambaya auren naki ma ba a zo gidan yi ba. Amma wannan ba yana nufin wai ba za ki auri ba ne. Lokaci ne. Za ki sami mai auren ki in Allah ya yarda. Za ki samu wanda ya dace da ke domin ba ki da aibu. Kina da kyandiri, kina da nutsuwa, kina da iliminki, kuma kina addininki daidai gwargwado. Walida, kuskuren ki ɗaya ne shine hukunta mutane, alhalin ba ke kika halicce su ba. Dan ta riga ki aure, hakan ba yana nufin ta shata miki layi ba ne. Walida, ki san iya huruminki a cikin al'amarin bayin Allah. Duk yadda mutum yake, ba a son ɗebe masa tsammani daga rahamar Allah. Domin Allah shi isan farko da ƙarshen al'amuran bayansa. Ina fatan za ki ɗauki darasi daga wajen 'yar uwarki, ki dinga barin komai na al'amarin Allah a hannunsa.
Wannan gaskiya ne. Hakika na yi kuskuren nuna kyama ga mutanen da nake gani suna saɓa wa Allah a cikin rayuwarsu. Wanda hakan ba shine abin da ya kamata ba. Jawo su a jiki da kuma yi musu nasiha shine abin da ya kamata. Hakika na daina shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Ke ma kuma Asiya, ina fata za ki yafe mu. Kuma ina fata ki ɗaure a cikin waɗannan abubuwan da kika ɗauka na ibada. Kuma ina fata duk ibadar da baki yi a da ba, yanzu ki zage damtse a gidan mijinki ki yi su. Ina miki fatan alkhairi.
Allah ya sa mu dace.
Amin sun amin. Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. Ki ɗauki zaman aure ibada ne, ki zauna lafiya da mijinki. Yi na yi bari na bari. Ki ibadar aure fi sabilillahi. Ke kuma ina miki fatan Ubangiji ya fito miki da mijin aure na gari. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu
A na ku MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin Annabi a koda yaushe. A yanzu ga shigowar amarya da ango tare da abokanan ango. Da Allah ya musu babban tafi. Yawa ga shigowar kawayen amarya da abokanan ango ne.